Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa nabiyina wa qudwatina Muhammad bin Abdullahi salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da masu sauraro a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya sake haɗa mu a wannan lokaci mai albarka, a wannan wata mai alfarma, a wannan wata da Allah Maɗaukin Sarki yake gafartawa bayinsa, yake kankare musu zunubansu, a wannan wata da Allah yake ‘yanta bayinsa daga cikin wuta, wata mai tarin albarka, watan da Allah Maɗaukin Sarki ya nufe mu da mu same shi, mu samu albarkan cikin shi, ya nufe mu da yin ibada a cikin shi, wata wanda Allah Maɗaukin Sarki yake tattara dukkan aikin bayi, sa'an nan ya dunkule su a rana ɗaya, idan ya ga dama ya ba da ladan ayyukan da suka yi na shekara da shekaru. Mun gode wa Allah Maɗaukin Sarki da ya kawo mu wannan wata, ya sa muna rayayyu. Wasu da yawa sun bar gidan duniya kafin watan azumi ya kama. Daga cikinsu akwai ɗaya daga cikin manyan malamanmu, ɗan uwa Malam Suleiman Alaramma Hafiz Mutukin, wanda Allah Maɗaukin Sarki ya karɓi ran shi kafin watan azumi na Ramadana da 'yan kwanaki. Shi muka sani, akwai kuma dubunnansa wanda Allah ya karɓi rayuwarsu. Saboda haka muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya gafarta musu, ya yafe musu kurakuransu, ya sa aljanna ta zama makomarsu. Mu kuma idan tamu ta zo, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya karɓi rayukanmu muna masu kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. ‘Ya'yan uwa, na mana ta'aziyya gaba ɗaya, saboda rashin ba na iyalansa ba ne kawai, rashi ne da aka wa duniya gaba ɗaya, aka kuma al'ummar musulmai gaba ɗaya. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya sa yana daga cikin shuhada'u, tunda kashe shi aka yi ba da haƙƙinsa ba. Kamar ko da yaushe, mun roƙi Allah Maɗaukin Sarki ya datar da mu. Kar mu manta, wannan wata ne mai alfarma, wannan wata ne mai daraja, wannan wata ne da Allah Maɗaukin Sarki ya zaɓe shi, wanda ake ninninka ayyukan lada a cikin shi. Shi isa ma ba wanda ya san adadin ladan yin azumi sai wanda ya ce a yi shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa a cikin hadisin na ƙudisi, Allah Maɗaukin Sarki yana bayyanawa, yana cewa: kullu amal ibn Adam illa saum. Duk wani aiki da mutum yake yi nashi ne, sai dai azumi kawai. Wa ana ajazu bihi, ni ne kawai zan saka, zan ba da ladan wannan azumi. Don haka ɗan uwa, ya ke yar uwa, mu tsaya sosai mu ribaci wannan wata mai albarka, mu yi ayyuka, kar mu kasala, kar an riga an kama shaidanu an ɗaɗɗaure su. Don haka mu yi ƙoƙari mu yi dukkan abin da za mu iya a cikin wannan azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa: man sama ramadana imanan wa ihtisaban gufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk mutumin da ya azumci wannan watan na azumin Ramadan, yana da imani da irin ladan da Allah Maɗaukin Sarki ya bayyana, kuma ya yi shi don Allah, yana neman lada a wajen Allah, to Allah ya ce zai gafarta masa dukkan wato zunubansa da ya gabata. Muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya gafarta mana zunubanmu. Hakanan Allah Maɗaukin Sarki yana cewa, wato manzon Allah sallallahu alaihi yana cewa: inna lillahi fi kulli yawmin wa layla utaqa minan nar. Allah Maɗaukin Sarki ya ware kowane yini da dare, yana ware waɗanda zai yanta daga cikin wuta fi min shahar Ramadan, har watan azumin ya ƙare. Wa inna likulli muslimin da'awa ya da'u biha. Allah, kowane dare, kowane yini, Allah Maɗaukin Sarki ya ware wa musulmai addu'a ƙwaya ɗaya. Idan mutum ya yi addu'an, Allah zai amsa. Ya ke mai neman shawara, ya kai mai neman shawara, ya waɗanda suke neman ya za su yi, ku duƙufa ku yi addu'a, ku ɗaga hannunku, ku roƙi Allah Maɗaukin Sarki. Allah Maɗaukin Sarki zai amsa wannan addu'a. Wannan addu'a yustafa yustajabu lahu, Allah Maɗaukin Sarki zai amsa masa. A wannan watan azumi fa ake samun dare na Lailatul Qadar, wanda Allah Maɗaukin Sarki yake cewa: inna anzalnahu fi lailatul qadar wa ma adraka ma lailatul qadar, lailatul qadar khairun min alfi shahr. Wannan lailatul qadar khairun min alfi shahr, daren Lailatul Qadar ya fi watanni 1000. Kaga fifikon nan ba a san iya adadin shi ba. Ko da wata 1000 aka tsaya, ya bawan Allah, ka samu ibada na wata 1000, ai ba ƙaramin Wato garaɓasa ka samu ba, ba ƙaramin garaɓasa ka samu ba. Saboda haka shekara shekara ɗai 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 sai ka shekara 83 da watanni kafin ka sake samun irin wannan. Saboda haka mu dage ƙwarai da gaske, muna roƙon Allah Maɗaukin Sarki ya datar da mu. To ga tambayoyi waɗanda aka rubuto kafin a buɗe layi. Tambayan mu ta farko da za mu amsa daga Muhammad Sale daga Sudan, yake cewa malam, iyalina tana da juna kuma tana shan wahala, za ta iya ajiye azumi bayan ta sauka sai ta rama? To Malam Muhammad Saleh, Allah ya saka maka da alkhairi. Shi azumi wajibi ne akan kowane musulmi, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. An wajabta mana, amma kuma azumi yana da sauƙi. Saboda haka Allah maɗaukin sarki yake cewa faman shahida minkum shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wanda duk watan azumi ya halatta, mutum yana zaman gida yana mai lafiya ba matafiyi ba, saboda haka babu wani dalilin da ya sai hana shi an azumi, to babu shakka zai yi azumi. Sai dai wanda yake bai da lafiya, wa man kana minkum maridan aw ala safarin, ko kuma yana cikin tafiya, halin tafiya. Wannan baiwar Allah da kai magana, kaga tana cikin marasa lafiya kenan, saboda haka tana da uzuri da za ta bar azumi. Idan Allah maɗaukin sarki ya sa ta sauka lafiya, to shi kenan, kafin wani azumin ya kewayo sai ta yi ƙoƙari ta rama iya abin da ta sha. Muna fata babu laifi, za ta ajiye azuminta har sai Allah ya sauke ta. Sannan idan ma ta saukan, sa'an nan kuma shayarwa ya zama cewa akwai matsala, to nan ma za ta iya yin haƙuri har sai ta shayar, lokacin ta samu sauƙi za ta iya yin azumi. Sai mai tambaya na gaba, shi kuma daga Aisha Kaduna, Kadunan Najeriya. Tana cewa malam, ko zan iya yin addu'a a cikin sujadar sallah, wato sallar farilla da Hausa? Malama Aisha, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah kuma ya ba mu ladan azumin da muke yi a cikin wannan wata. Addu'a ibada ce, sallah ma ibada ce. A cikin sallah ba wata kalma da za ta shigo ta Hausa ko ta Yarbanci ko ta Inyamuranci ko ta wani irin yare in dai ana cikin yin sallah. Idan za ki koyi addu'a da Larabci ki koya, saboda haka sai ki yi a cikin sujadarki. Amma in ba haka ba, bayan kin idar da sallah kin ce assalamu alaikum, to za ki iya dukkan addu'o'in da za ki yi da Hausa, amma a cikin sallah ba za ki yi addu'a da Hausa ba. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Sai mai tambaya ta gaba yana cewa daga, wato shi kuma daga jamhuriyar Nijar, yana cewa assalamu alaikum malam, ina hukuncin ƙara gashin gira? Masha Allah, hukunci na ƙara gashin gira. Gira ita ce wannan kenan. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya la'anci duk mai ƙarin gashi. Manzon Allah yake cewa la'anallahu wasila wal mustausila. Allah ya la'anci wato mace da take ƙara wata gashi, sa'annan kuma ya la'anci wacce ake ƙarawa ɗin. Min babu aula kenan, ashe ba a ƙari na gira, ba a ƙara gashin gira, ba a ƙara gashi na kowane irin jiki da za a saka, sai dai a sa mai. In akwai man da yake sa mai gashi ya tsiro, to za a iya shafawa, za a iya ado da dukkan abin da ya kamata a yi ado da shi wanda yake ba haramun ba ne. Amma a ƙara wannan haramun ne, la gashin ka wala gashin gira. Hakanan kuma wato duk abin da yake za a iya ƙara, kamar irin masu ƙarin farce su sa shi zaƙo-zaƙo, duka wannan haramun ne, ba a sakawa. Sai tambayar mu ta gaba, wanda yake cewa wannan tambaya daga Nana Hafsa daga Najeriya, take cewa assalamu alaikum malam, ni ce mijina baya da lokacin biya min buƙata, kuma na yi masa magana lokuta daban-daban amma bai canza ba, ni kuma ina jin tsoron fadawa cikin hallaka, don Allah malam ya zan yi? Allahu akbar. To Nana Hafsa, Allah ya saka miki da alkhairi, Allah kuma ya ƙara miki ƙarfin zuciya, Allah ya sa ki fi ƙarfin shaiɗan.
Allahn da ya sa kike jin tsoronsa a iya zaman lokacin da kuka yi yana nan, baya bacci, yana kuma kallon ki. Ki sa shi, ki sa tsoron Allah a cikin zuciyarki. Ɗaya kenan. Na biyu, ki gaya mijinki ya ji tsoron Allah, ya san cewa haƙƙin mace ba ciyarwa ne kawai da tufatarwa da kuma ba da magani ba, har ma da biya mata buƙata irin na 'ya mace. Ki kuma yi ado, ki yadda za ki iya jan hankalin shi a duk yadda za ki iya, ki san yadda za ki yi ki ja hankalin shi. Abu na gaba, kamar hadisin da muka faɗa na farko a cikin wannan wata mai albarka, Allah maɗaukin sarki yana amsa addu'ar bawa tun lokacin da ya roƙe shi. Ki sallah, ki tsarkake zuciyarki, ki roƙi Allah maɗaukin sarki, Allah maɗaukin sarki ya karkato da zuciyar mijinki zuwa gare ki. Kada ki kuskura ki yi tunanin faɗawa cikin wani hallaka. Ba kya tunanin cewa in Allah ya ɗora miki wani ciwo fa wanda yake ba za ki iya wato yin wani abu ba. Kafin mu ƙarasa, bari mu ji wanda yake kan layi. Wane ne a kan layi?
Salamu alaikum malam.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Wa muke tare da?
Kana tare da Khadija ne daga Abuja, Nigeria.
To malama To malama Khadija, barka da shigowa daga Abuja, Najeriya.
Khadija Abubakar. Ba gaisuwa, ya aka ji da haƙuri.
To mun gode Allah, alhamdulillah. To menene tambayar ki? Malama Khadija, rage karan talabijin ɗinki, ki yi magana da ni ta waya kawai. Ki saurari waya. Kina saurara na? Yi magana ta waya.
Malam, ina da tambaya ne.
To bismillah.
Salamu alaikum.
Ina jinki malama Khadija.
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum malam.
Alaikum salam wa rahmatullah. Ki saurare ni.
Eh, ina ji.
To saurare ni ta waya.
Salamu alaikum.
Saurare ni ta waya.
Ina jin ka, ina jin ka.
To i tambayar ki, ina jinki.
Mutum ne.
I tambayanki, i tambayanki, ki rage karan talabijin ɗinki, ki saurare ni ta waya.
Mutum ne yake azumi sai ya manta bai yi sallar la'asar ba. To ya fita, da ya dawo sai har mangariba ya zo, yana cikin sallar mangariba sai ya tuna bai yi la'asar ba. Ya matsayin shi?
To madalla, na gode sosai da wannan tambaya mai matuƙar muhimmanci.
Ina jin ka.
Allah ya saka miki da alkhairi malama Khadija. Malama Khadija daga Najeriya ta yi tambaya, kafin a amsa mata za mu sake ji. Wane ne kuma akan layi? Wa muke tare da?
Kana tare da Suleiman Murattal Faqir inda Allah.
To Malam Suleiman.
Yayi aiwa.
Ina jin ka Malam Suleiman.
Suleiman Murattal Faqir inda Allah.
To Malam Suleiman, menene tambayar ka ko menene ƙarin bayanin ka?
Tambaya ta shine a dangane da a zayyana karatu a zahiri na sallah ta mata. Shin akwai wani mishkila akan matar da take karanta lokacin da take sallah da misali sallan da ake bayyana karatu?
Na'am.
Bayyana karatunta wanda zai kai da mijinta ko wasu suna tare da ita suna ji, shin ina matsayinsa a addinance shi?
To madalla, mun gode ƙwarai Malam Suleiman Murattil ko? Allah ya saka da alkhairi.
Faqir inda Allah.
To faqir inda Allah, kulluna fuqara inda Allah. Barakallahu fik.
Hal fuqara inda Allah, lakin ni na haɗa cewa ni.
To wane ne, akwai wani akan layi? To idan babu kowa bari mu je ga tambayan malama Khadija. Wane ne kuma akan layi?
Eh, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi barakatuh.
Kana tare da Hamisu ne daga Niger.
To Malam Hamis daga Niger.
Eh, tambaya ta kamar ka zo sallah isha'i sai ka iske ana sallar tarawih, to baka san sallar tarawih ce ba ake. Sai ka kama to kai an yi raka a guda da kai To ashe sallar tarawih ce, kawai ya kamata mutum ya gyara sallar shi?
Na'am. To shikenan Malam Khamis.
Sai kuma Tambaya ta biyu.
Na'am.
Kamar na ji wani malami ya ce kamar mutum ya kwana da janaba da gangan.
Na'am.
Sai alfijir ya hito.
Na'am.
Sai aka ce ya ce wannan azumi ya ce babu shi. To kamar ya ce shi wannan.
Na'am. To madalla. To ya gode sosai.
Bakin dai tambayoyi na kenan dai ga halin yanzu.
To madalla, na gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi Malam Khamis. To za mu ci gaba da amsa tambayoyi da suka zo mana kafin mu koma rubutattun tambayoyi. Kamar yadda muka sani, a kowane lokaci mukan fifita waɗanda suka yi tambaya kai tsaye kafin a koma ga waɗanda suke sun rubuto. Malama Khadija tana bayani akan wato sallar la'asar, ta manta ba ta yi sallar la'asar ba har sai da ta fara sallar magariba sannan sai ta tuna. To hukuncin sallah idan mutum ya manta da ita, a lokacin da ya tuna ta tuni zai take wannan sallah din. Saboda haka sallar la'asar da kika manta, ko da kin yi sallar magariba, za ki dawo ki sake yin sallar la'asar din, sa'an nan ki sake maida sallar magariba din, don ba su yi nisan da ba za a jera su ba. Saboda haka za a jeranta wannan sallan, za ki yi sallan la'asar sannan ki tashi ki sake maimaita magariban da kika yi. In kuma kina cikin sallan magariban kika tuna baki la'asar ba, to ba ma za ki karasa sallan magariba ba, kawai za ki yanke ki sake ta da iƙama ki rama sallar la'asar ɗin nan da kika manta. Man nasiya an salata, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aw nama anha falyusalliha idza zakaraha falaysa laha kafara illa zalika. Wanda duk ya manta bai yi sallah ba, sa'an nan ko kuma ya manta ko kuma ya bacci bai yi sallar ba, to lokacin da ya tuna take sai ya tashi ya mai da wannan sallah din ya rama ta. Wannan shine kafara da mutum zai yi. To wannan shine tambayan ki, kuma wannan ita ce amsar ki Malama Khadija, Allah ya saka miki da alkhairi. Shauran waɗanda suka yi tambaya sai su saurare mu, kar ku yi nisa, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo insha Allah ta'ala za mu ci gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon Afirka TV 3, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Muna muku lale marhabin da zuwan watan Ramadana mai albarka.
Ku zabura da ƙarfi sannan ku zunguri burki ku yada zango a tashar mu ta Afirka TV 3 domin fafatawa a fagen gasar musabakar Ramadan don ƙaruwar lahirarku da duniya.
Mun tanadar muku da gingima-gingiman kyaututtuka masu ƙayatarwa ga waɗanda suka yi nasarar lashe wannan gasa.
Kyaututtukan su ne kamar haka: tun daga na 10 har zuwa na 6, kowa yana da wato kyautar dalar Amurka 100-100 ga duk wanda ya nasara.
Wato wanda ya na biyar, wanda zai samu zunzurutun kuɗi har dala 200 na Amurka.
Wanda ya taka mataki na huɗu zai samu dalar Amurka 300 a matsayin kyauta.
Sai wanda ya nasarar zuwa na uku a wannan gasa zai dafe zunzurutun kuɗi har dala 400 na Amurka.
Wanda ya samu mataki na biyu zai cika aljihunsa da zunzurutun kuɗi dalar Amurka har 600.
Turƙa shi, yau ake gobe sai labari, babban goro sai magogin ƙarfe, idan ana dara fidda uwa ake.
Gwarzo ko kuma zakaran gwajin dafi na wannan wato musabaka shine wanda ya yi nasarar yin tattaki ya taka matakin farko a wannan gasa. Wato zai samu tsabar kyauta ya kuma cika jakarsa da tsabar kuɗi har dalar Amurka 1,000.
Musabakar za ta riƙa zuwa muku ne a kullum da misalin ƙarfe 10 agogon Najeriya da Nijar, wanda ya daidai da ƙarfe 12 agogon Makkatul Mukarrama. Ku kasance da Ustaz Adam Sale Shekarau, wanda shine malamin da zai riƙa gabatar muku da wannan musabaka.
Allah ya ba mai rabo sa'a.
Allah ya ba wa mai rabo sa'a.
Amin.
Amin.
Farin cikin saduwa Da ku a wannan shiri inda muke tattaunawa game da azumi da kuma hukunce-hukunce da ke da alaƙa da wannan azumi. Bai halatta ga wanda yake baligi mai hankali ya aikata wani abu ba a cikin addini face ya san menene hukuncin Allah. Ba addini ne na Balarabe ba, ko addini na Bahaushe ko Bafulatani, a'a, addini ne na Allah. Abun takaici ne a ce mutum ya yi sahur misali, ƙarshen abun da zai sha shine taba, ko kuma a ce ƙarshen abun da zai sha shine giya. Abun akwai takaici da yawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa sahbihi man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Yan uwa, barkamu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Da fatan kuna zaune a wato gindin talabijin ɗinku. In ba manta ba, bayan mun amsa tambayan Malama Khadija daga Abuja, Najeriya, wacce ta yi tambaya akan sallar la'asar wanda ya wuce ta har ta fara sallar magariba, ya za ta yi? Muka ce hukuncin shine ta bar wannan sallar magariban ta koma ta yi sallar la'asar, sannan ta sake ta dawo ta yi sallar magariba. Sai tambayan Malam Suleiman wanda shike yana bayani, yana tambaya akan abin da ya shafi karatun mace, shin za ta iya yin bayyana karatunta? Shin menene bambanci tsakanin karatun mace da kuma namiji a cikin sallah? Ko kuma idan tana zaune da ita da mijinta za ta iya karatun shi ma ya dinga ji, ko ba ta ji ba? To a nan dai a siffan sallah babu bambanci tsakanin sallar namiji da kuma sallar mace. Kawai ita mace bisa ga ɗabi'anta ba a so ta ɗaga muryarta sosai, amma wannan bai nuna cewa ba za ta fidda muryarta ba. Za ta ɗaga muryarta amma ta jiyar da kunnanta, ita ce za ta dinga ji da kunnanta kawai a kira'ar da take yi, ko da ko tare da mijinta suke yi. Na tabbatar dai ba za ta yi limanci, wato ba za ta wuce tana masa limanci ba, sai dai shi ya wuce ya yi mata limanci. Amma idan tana yi sallata ita kadai, to za ta kira'arta ta ji da kunnanta kawai, ba a bukatan sai ta jiyar da wani. Da haka ko da namiji ne ma yake sallah a cikin jama'a, mutukar ba shine liman ba, ba a so ya daga muryar shi sosai, don kar ya zama shi ya daga muryar shi, wani ma ya daga muryar shi, wani ma ya daga muryar shi, ya zama akwai tashwishi a ciki. Saboda haka babu bambanci tsakanin sallar mace da namiji sai a wajen wannan daga murya din kawai, shine za ta sassauta muryarta ta jiyar da kunnuwanta. Wannan shine, wallahu subhanahu wataala a'lam. Sai tambayan Malam Khamis daga daular Nijar, wato yana magana akan mutumin da yake ya zo ya samu ana sallar tarawihi, shi kuma bai sallar isha ba, sai ya jona su ya bi su, ya ɗauka cewa sallar isha ake yi, sai daga baya ya gane cewa su sallar tarawihi suke yi, wanda muke cewa sallar asham. Wannan tambayan shi ta farko kenan, menene hukuncin wannan sallar tashi? To Malam Khamis, mazhabobi ne guda huɗu. Mazhaba ɗaya bata yadda wato mamu ya bi wanda yake mai sallan farilla ya bi wanda yake sallan nafila ba. Wannan ita ce mazhaba ta Imamu Malik, shi saboda akwai bambanci na niyya. Amma mazhaba ta Imamu Abu Hanifa da Imamu Shafi'i da kuma Imamu Ahmad, dukkansu sun yarda cewa za a bi mai sallan farilla zai iya bin mai sallan nafila, saboda suna da dalili wanda yake nuna cewa lallai Mu'adh bin Jabal yana sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan ya koma Quba, kuma shine limami a wancan lokaci, su kuma su jira shi, bayan ya zo kuma ya sake musu limanci. Kaga a nan shi ya yi sallah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a masallacin manzon Allah a Masjidin Nabawi. Kaga sallar shi da zai yi da su wa'annan bayan Allah da za su yi shauran sahabbai, shi a wurin shi nafila yake yi, su kuma a wurin su farilla ne. Har ma yana tsawaita musu, har suka kawo ƙara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Mu'adhu yana zuwa yana sallah tare da kai, kuma ya bar mu mai ta jiran shi, bayan ya zo kuma ya ja suraye masu tsayi ya bata mana lokaci.
Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kwaɓe shi, yake cewa atakunu fattanan ya Mu'adh, shin kana so ka zama fitinanne ne ya Mu'adh? Ya za ka yi sallah da mutane kana tsawaita musu? Wannan ya nuna cewa za a iya bi. Saboda haka idan mutum ya ɗauki wannan fatawa, idan ka samu suna sallar tarawihi ka bi su suka yi raka'a biyu, bayan sun yi sallama kai sai ka tashi ka kawo raka'a biyu, ya zama kaman sun yi sallar kasaru kenan, kai kuma ka cika sallarka. Wallahu subhanahu wataala a'lam. Sai tambayar ka ta biyu wanda kake cewa shin mai janaba idan mutum ya waye gari yana azumi kuma ya waye gari da janaba, wai azumin shi ya ɓaci? A'a, azumin shi bai ɓaci ba. Wayewar gari da janaba baya ɓata azumi. Rashin yin niyya kafin lokaci, kafin alfijir ya keto, shine yake sa mutum bai da azumi. Amma idan mutum ya wayi gari da janaba, to zai yi wanka ne kawai, sa'annan kuma ya je sallarsa, kuma azuminsa yana nan, ya ci gaba da azumin shi. Allah maɗaukin sarki ya datar da mu. Sai mai tambaya ta gaba da muke amsawa, tambayan na Hafsa, mai miji wanda baya iya biya mata buƙata ko kuma bai biya mata buƙatar gaba ɗaya saboda wasu shugulgulansa. Kamar yadda muka baki shawara, a yi addu'a, a roƙi Allah maɗaukin sarki, shi ma a zaunar da shi a nuna masa wato kuskuren da hakan yakan iya faruwa. Sa'an nan kuma a ci gaba da yin tsafta da ado da yin abubuwan da za su ja hankalinsa a lokacin da zai zo. Idan abin kuma ya faskara, to a haɗa shi da na gaba da shi, a nuna masa cewa lallai lallai ga abin da yake yi, ba maganan kunya a ciki, kar ki zauna ki ji kunya kuma ki cutu. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki shi kuma ya gane da shi, ya san cewa haƙƙi fa Allah maɗaukin sarki zai tambaye shi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. To za mu je ga wanda yake kan layi. Wane ne akan layi?
Assalamu alaikum malam.
Alaikum salam wa barakatu.
An sha ruwa lafiya.
Lafiya kalau, wa muke tare da?
Mama Ummi daga Najeriya.
Maman
Ummi daga Najeriya.
Maman Ummi daga Najeriya. To madalla maman Ummi.
Malam, ina da tambaya dangane da addu'ar da ake ma mamaci.
Na'am. Na'am.
To, shi ne nake tambaya akan shi, yana yi wa mutum shi wata kamar bayan dai ka roƙa mai gafara.
Na'am.
Ka karanta mai ƙul huwallahu ko ƙafa nawa, ko kuma ka sauke alƙur'ani ka ce Allah ya kai mai lada, yana halatta mutum ya haka nan ga wani mamaci?
To madalla malama Maman Ummi. Ita kenan tambayan ko akwai wata?
A shi kenan, Allah ya saka da alkhairi.
To Allah ya saka miki da alkhairi. Babu shakka Maman Ummi ta yi tambaya mai matuƙar muhimmanci, za mu amsa tambayar bayan mun ji wanda yake kan layi. Wane ne kan layi?
Sunana Abdulsalam Zubairu daga jihar Niger, Nigeria.
Abdulsalam daga Niger, Nigeria. Allah ya taimaki mutanen Niger. Na'am.
A tambaya ta anan guda biyu ne malam. Na farko shine mutumin da yake bin liman sallah, limamin nan kuma baya warwarewa wurin sujada ko kuma ruku.
Baya warwarewa?
Baya warware jikinsa.
Na'am.
Wato ya sassaki kwancinsa, kamar misali ka buɗe jiki a wurin sujada ko kuma wurin ruku'u.
Na'am.
Na farko. Na biyu, limamin da yake kasancewa bai iya kira'a cikakkiya ba, kuma bai je ya koya ba.
Na'am.
Kullum a haka suke sallah, kuma babu wani wurin da za ka je, babu menene hukuncin wannan lalura ce, ko kuma kana iya canza wuri in akwai hali?
Na'am.
Ita ce tambaya ta. Allah ya saka da alheri.
To madalla, mun gode. Mun gode Malam Abdulsalam, Allah ya saka maka da alkhairi. To kafin mu je ga amsar Malam Abdulsalam, akwai wani kuma akan layi. Wane ne akan layi? To wannan ya yanke. Maman Ummi, muna magana akan, kina magana akan addu'a mamaci. Shin ya halatta a masa addu'a ko a karanta mashi kulhuwallahu ko a karanta mashi Qur'ani da makamantansu? To addu'a dai ibada ce, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya koya mana yadda za mu yi sallah wa mamaci, da yadda za mu mishi addu'a, da yadda za mu sa shi a cikin kabari, da irin nau'in addu'o'in da ake masa. Ainihin addu'ar da ake wa mamaci, abin da ya fi so shine Allahumma gafir lahu warhamhu. Wato mafi ƙarancin addu'an shine ce Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamshe shi. Maganan a karanta masa Qur'ani ko a karanta masa wani ɓangare, malamai sun yi saɓani a kai. Wasu suna ganin cewa ba dalilin da za a karanta mishi Alƙur'ani, A dai nema mishi gafara kawai. Wasu kuma suna ganin in an karanta Alkur'anin to shi kenan yayi. Cewa a karanta masa Alkur'ani Allah ya kai lada gare shi, duk wannan bai zo ba, domin shi ne ya kamata ya karanta Alkur'anin a lokacin da yake raye. Amma kai da ka karanta Alkur'ani, ladan naka ne, kai da kake abin nan. Sa'an nan idan ba ɗansa ba ne, ko da sadaka ne aka yi aka miƙa aka ce Allah kai ladan gare shi, ana ganin in ba ɗansa ba ne, wasu malaman suna ganin ma wannan bai yi ba. Kawai abin da za ka yi masa shine addu'a. Amma 'ya'yan mutum shine za su aikata duk abin da suka yi suka ce Allah ya kai ladan gare shi, Allah zai kai. Don Allah yana cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Lallai mutum ba wani abin da yake da shi sai abin da ya mai, sai abin da ya yi shi da karan kanshi. Saboda haka mafi kyau shine a yi masa addu'o'in da suka zo a cikin sunna. Abin da yake akwai saɓani, to a bar wannan saɓanin, a ɗauki abin da yake babu saɓani a cikin shi. Saboda haka wannan shine. Malam Abdulsalam daga jihar Niger ta Najeriya yana cewa limami ne yake sallah baya miƙe jikin shi, baya kuma wato kyautata karatun shi, kuma ko da yaushe haka yake yi. To wannan liman ya dangana da irin nau'in limamin, shin saurayi ne ko kuma tsoho ne? Domin ba za a yanke hukunci ba sai an san wane ne shi. Idan saurayi ne, kwanan nan ya karanci karatu, a wannan zamanin ana iya karatu, karatu yana iya zama daram, mutum yana karatu kamar Balarabe. Amma idan tsoho ne, zai yiwu tuntuntuni ya karanci wannan karatun, harshen shi ya riga ya saba da wannan, duyan da kai ba zai iya canjawa ba. Saboda haka ana fata Allah ya karɓi wannan ibada din. Sai a mishi nasiha, a nuna masa cewa lallai ya kamata ga yadda siffofin sallan take, a kuma a nemi wanda yake sa'an shi ne ya kai gare shi zai iya masa wannan bayani don ya fahimta. Kar a je a mishi da galatsi, kar kuma a nuna masa ce gazawar shi ko a nuna mishi rashin iyawarsa, sai ya kawo fitina ko ya jawo masallacin ya dare gida biyu, a sake rarraba kan al'umman musulmi. Idan mutum ya ga hakan bai mishi ba, to shi kenan sai ya ga sai ya canja masallaci, ya je masallacin da yake ganin wannan shine, maimakon ya kawo fitina a wannan masallaci din. Kafin nan bari mu sake jin wanda yake kan layi.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam tula.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam, wa muke tare da shi?
Ina tare daga Muhammad ne daga Port Harcourt, Najeriya.
Muhammad daga Fatakwal ɗin Najeriya. To Allah ya taimaki Malam Muhammad. Me kake, wace tsaraba kake tare da ita?
A cikin malam, ina da wata tambaya ne misali.
To kashe talabijin ɗinka ka saurare ni ta waya.
To Allah shiga ta malam.
To bismillah.
Shiga ta malam, nan yana tambaya ta guda biyu ce nake.
Na'am, ta ɗaya.
Ta farko, yawa, ta farko akwai wani wanzami wanda
Ɗan ɗaga muryarka kaɗan.
Ok, wanzami ne.
Na'am.
Wanda baya bai cika yawan, misali in ka zo kace aske ma gemu, idan kai misali ba ma'aikaci bane, baya yin haka.
Na'am.
Saboda yana cewa kamar ya ce kamar yana aske sunna ne, saboda haka baya cika yin hakan ba.
Na'am.
To shine kuma yake ganin wai misali yana kashe kansa kasuwa, baya samun wanda zai ke wa, shine yake so wai misali idan ci gaba da aske musu din ba wani abu.
Na'am, ɗaya kenan. Sai tambaya ta biyu.
Yawa, tambaya ta biyu ko mutum ne yana da sanko, sai yake so ya je a masa aiki domin gashi yake fitowa da gurin sankon shi ko
A masa aiki?
Eh, misali a masa aiki yanda gurin da yake da sanko gashi kuma ya ci gaba da fitowa.
Na'am.
Akwai yawa, shine tambayar ta malam.
To mun gode ƙwarai da gaske Malam Muhammad. Kuma kun ji tambayan Malam Muhammad. Kafin mu je har yanzu akwai wani akan layi. Na'am. To na layin ya yanke. To tambayar ka a gurguje. Na'am, wane na kan layi?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. Wa muke tare da shi?
Suleimana daga jamhuriyar Nijar.
Wane?
Suleimana daga jamhuriyar Nijar.
To Malam Suleiman daga jamhuriyar Nijar, barka da shigowa.
Barka Suleimana, yanzu Allah ya sa na sami ku domin shekara guda tun bara da aka fara wannan shiri nika bibiya sai Allah ya sa ban samu.
Allahu akbar.
Ina nema ba.
To Allah maɗaukin sarki yau ya sa ka samu, alhamdulillah. Mun gode wa Allah.
Tambaya na na farko, alhamdulillah. Tambaya na na farko, ni mai ɗaki na bara ta sha azumi kamar guda 14 haka.
Na'am.
Saboda wani rashin lafiya.
Na'am.
To bana kuma da Allah ya kaddarto tun farko azumi tana da juna biyu, to juna biyun nan tana sa matsala ƙwarai ƙwarai.
Na'am.
Kwana biyu lahiya, kwana biyu tana likita.
Na'am.
To bisa ga azumi ya za ta yi kamar yanzu azumi.
To masha Allah.
Na bara ta sha da rashin lahiya.
To sai me kuma?
Wannan ya zo kuma.
Akwai wata tambayar?
Kuma tambaya na biyu, limamin da bai iya hidda harafi.
Limami Ba fidda harfa, eh.
hidda harfa. To kuma alhali ya kasance shi ne yake fahimta bisa ga shi ne ya zama da kamar ahalus sunna a ƙarshen da muke.
Na'am.
Matsalar da muke.
Na'am.
Saboda wasu kuma sallar ruku'i za ka iya raba ruku'i da sajuda, amma shi wajen ruku'i da sajuda babu matsala, wajen hidda harufa ne.
To shi kenan.
Ya kamata.
Allah ya saka da alkhairi. To madalla, mun gode ƙwarai. Lokaci yana jan mu a gurguje. Malam Muhammad, na farko tambayar ka akan wanzami wanda yake dagewa baya askewa mutane gemu, amma daga baya kuma sai ya zama na cewa mutane sun ƙaurace mishi, to yana ganin cewa ya koma ya ci gaba da aske musu ko kuwa, kuma ya ƙayyade ma idan mutum ba ma'aikaci ba ne. Allah ya saka masa da alkhairi, domin su ma'aikata wato ana tilasta su ne su aske gemunsu, kuma dole ne a shiga wannan aiki, domin in ka ce ba ka shiga ba saboda za ka bar gemun, to in ka bar gemun fa ba za ka iya wa musulunci komai ba. Don haka ma'aikaci da ya zama tilas, ya zama larura, a aske mishi babu komai. Su ko wanda yake ba ma'aikata ba, ka ci gaba, kar ka ɗauka cewa za ka ce ka yi imani Allah ya ƙyale ka kawai bai jarrabe ka ba. Allah zai jarrabe ka ga iya zurfin imaninka. Idan ka yi haƙuri, Allah maɗaukin sarki zai kawo maka waɗanda za su zo su ce ka musu gyaran ba tare da ka aske musu gemun ba. Idan kuma ka ƙi yin haƙuri, to dama shaiɗan ne kenan zai zama ya ci riba a kanka. Muna fata Allah ya baka haƙuri, ya baka kuma iko. Sai batun tambayanka na biyu, Malam Muhammad, akan mai sanko. Mutum idan yana da sanko zai iya ya zama ya je an mishi aiki don gashin shi ya fito. Gashi kash, muna so mu amsa, amma an nuna mana lokaci ya halinsa. Saboda haka da kai da Malam Suleiman ya zama kenan kuna bin mu bashi, in Allah ya sa da nisan kwana, in mun zo na gaba da naku za a fara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.